Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، ولعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. وأما زهده في الدنيا قد تقدم من أخبار أثناء هذه السيرة ما يكفي، وحسبك من تقلل منها وإعراضه عن زخرفها، وقد سيقت إليه حذافيرها وترتبت عليه كشوفها إلى أن توفي صلى الله عليه وسلم، ودرؤه مرهونة عند يهودي في نفقة عياله صلى الله عليه وسلم. ودرؤه مرهونة عند يهودي في نفقة عياله، وهو يدعو ويقول: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na magana akan zuhudu na Annabi alaihi salam. Amma kafin na shiga zan mai da mu baya kaɗan akan karatun jiya. Za ka ce za ta kallama a ɗarka jula sa'uhu ka anna ma ala ru'usihim dairu. To nan abinda nake so ƙarin bayani, abinda ake nufi da wannan shine ba su da hiffa, ba su da ɗaishu. Ɗaishi shine kwantar rashin hankali. Ana haɗe da babba, in wani abu ya faru bai ce komai ba, wani wuf yi wani abu, shine ɗaishu. Duk rashin hankalin duniya ya tsaya a wannan. Mutum ya fusata ko zuciya ta ɗauke shi nan da nan wani abu zo yi wani abu, to ba sa wannan. Kamar a yanzu da yawa za ka ga a masallatan juma'a in ana huɗu ba, wanda suke kusa ko suke ganin na kusa da liman ne, in yana huɗu ba yana sai su dinga sa baki ko su dinga magana a wannan lokacin, suna ganin kamar lagau baya kansu, yana kansu. To su'ul adabi ne wannan. In akwai babba ba a yi. In wani abu ya faru na tangarɗa ko zikiri za a buci sunan Allah ba a yi a fili. Su'ul adabi ne, sai a yi asuci kawai. Shine abin sa na mu dawo da shi ala ru'usihim dayr, babu hiffa tare su, babu daishu. Wani i maza wani abu ba annabi alaihi sai ayi ba, ba mu yi. Sannan babu wanda zai zo ana magana ya dinga yunkurin shi zai yi tasa, sai an gama kaf annabi alaihi sai tambaye shi babu abin da zaka kara, ya ce ito, sannan wani zai magana. Ina so mu koyi samfurin wannan yanayi na majalisin annabi alaihi shine majalisin da zaka ɗaga wa duniya ba wanda ya sai kushe shi, kuma da shi ake samun nasara, da shi ake samun al'umma ingantacciya wacce za ta iya riƙa amana ta kai inda ake so. Amma ana karanta wannan abun mutane suna ganin labari ake bara, ba su a tasu rayuwar ba sa ɗabbaka wannan, asarar zuwa duniya za a yi. Sai Allah ya kiyaye mu. Ina fatan mu kula da wannan. Zai ce ban ma zuhuduhu fi duniya, amma gudun duniyar annabi alaihi salam a cikin duniya, faqad taqaddama min al-akhbari asna'a hadhihi sirati ma yakfi. Ya gabata daga cikin labari a tsatsakin wannan sirar wadda shi alkali Idris da ya ta magana a gabacin ma ya kafi abin da ya isa, ba sai ya sake maimaita shi ba. Sai ce wa hasbuka Ya ishe ka min taqallulihi minha, kankanta ta da yi bukatunta na duniya, wa iradihi an zaharatiha, da kuma kau da kansa an zaharatiha daga kawace-kawacenta. Da wani abu na duniya na kwalliyarta da take yin sharshar ake jin daɗi, ya kau da kansa gaburansa. Wa ƙasiƙar ilaihi bi hazafiriha, an koro masa duniya baki ɗayanta, ta gabar da ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa, duka. Wata radafat alaihi futuhuha, sannan buɗe-buɗen duniya kuma ta radafat alaihi ta bibiya ila an tuwafiya, har zuwa lokacin da ya rasu alaihi salatu wassalam. Amma wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin, sirkensa yana jingina a wajen Bayahudi da ya karɓi bashin alkama ko kuma iburo. Wasu malaman suka ce sa'i 30 ne, wani suka ce sa'i 20 ne. Amma akan me ya karɓi bashin? Fi nafaqati iyalihi, saboda ciyar da iyalinsa. A nan karatu ne ga masu gida wanda suke watsar da iyali su rabu da su, su ƙi da su. Shi alayhi salamu shine ya ce an sa wata mace a wuta saboda ta aje mage, bata samo ta bata ta je ta samo ba. To ina ga iyali kuma, saboda dan ya koya wa mutane shi isa ya wannan alayhi salatu yana ma ci da iyali wajibi ne, babu hannunsa ma sai da irance ibayar. Kuma abin nasa a hannun Bayahudi, aka ce saboda me ya zama a hannun Bayahudi ya karɓa? An ce a lokacin da abin ya taso ba musulmi a gurin sai Bayahuda. Saboda haka kuma ya yi haka ne don ya nuna musulmi ana iya hudda ta kasuwanci, hudda ta tattalin arziki da kowane irin kafiri, ba haramun ba ne, shi isa ya karɓa. Na biyu aka ce bai faɗa ba don ba musulmin da annabi alaihi zai zo ya ranci kuɗi a ganinsa zai ce da iyali ya yadda, sai dai bar masa kyauta. Shi kuma yana da iffar da baya son sai an yi haka. Ya koya wa mana mu na baya cewa idan kana tare da mutane kar ka zama mai roƙe-roƙe, kar ka zama mai uzura musu, mai takura su. Duk abin da zai bayu ya zama na baka da shi sai sun maka to ka rufe, sai dai in ta ƙure masu lura da hankali suka gano kuma suka san akwai wanda da iroƙa gara i mutu, to sai su yi musu. Daman dukiya a musulunci ta mutum biyu ce, wanda da yake da dukiya, wanda zina fi amwalihim haqqun ma'lum lisa'il wal mahrum. Sa'il wanda zai zo ya roƙo ce ba shi da shi, hali ya kama shi. Mahrum kuwa ko zai mutu ba zai roƙa ba, sai shiru. To masu hankali ne sun tashi, to sai su yi wa wannan, sai wa wanda ba zai magana ba. To to shi sa annabi sai ya dora mu akan wannan. Amma ga duniya ta taho ga baki ɗayanta, duk abin da yake so za a yi masa sai ya ki. To a nan gurin a wajen malaman sira yana daga cikin abin da ake kafa hujja da shi akan gaskiyar annabi alaihi salatu wassalam, cewa lokacin da yake rayuwarsa ɗin nan, sarakuna na Kisra irin na Farisa, Ƙayasira irin na ƙasar Rum da irin ƙasar Habasha, gidajensu manya-manya ne. Sannan inda suke zaune da inda suke kwana manya-manyan kyamare ne wanda aka yi su da baƙin ƙarfe mai ƙarfi. Sannan akwai kuma matsara suna tsare da gurin, kowa ya doso gurin ayi bashi. Sannan nau'in abinci iri-iri iri-iri na gani na faɗa, gurin zama na alfarma, abinci na alfarma, abin hawa na alfarma, abin ɗaura na alfarma. A lokacin kuma duk ya fi ƙarfinsu. Ba wanda za a gaya masa magana annabi sai bai tsinke gaban sa dinga faɗuwa ba. Kuma ko ina yake so duk ƙasashen nan zai iya karɓe su. Amma sai zamana abincin da yake ci tun kafin ya auri na Khadija ce radiyallahu anha har iba duniya shi yake ci. Irin suturar da yake sawa har iba duniya ita yake sawa. Shimfiɗar da yake kwanciya har iba duniya ita yake kwanciya, ba abin da ya taɓa canjawa. Sannan zai tafiya shi kaɗai, ya je unguwa, ya je duba mara lafiya, ya tafi jana'iza ba kowa. A lokacin da duk sauran wanda suke da mukami na duniya ba za su iya wannan abin ba.
Sannan wannan buɗe-buɗen da aka yi masa, fatahu da aka yi masa na Makka, Allah ya masa fatahi ne tun daga doron ƙasa har ta hatasara, sannan daga doron ƙasa har zuwa al'arshi an yi fatahin, sannan an buɗe zukatan da suke gulfan, suke rufe, da kunnuwan da suke summan ba sa ji, da kuma a ayunan umiya, duk aka buɗe masa su alaihi salam. Amma yana nan yanda yake bai canja ba alaihi salam. To wannan ta tabbatar da gaskiyarsa, abin da ya fito yake faɗa ɗin nan, ya yi nasu inni rasulullahi ilaikum, a kansa yake har ya bar duniya alaihi salam. Kuma abin da ya ƙara nuna tarihin da a duniya babu irinsa shine wa'inda suka zo a bayansa. Ba a taɓa samun haka ba a duniya. Duk wanda izo yi wani abu na kirki, to in ya tafi na bayansa ba sa iya ɗorawa sosai, sai zama na maimakon magaji sai a samu magaji ko mun gaji. Amma Annabi alaihi salamu da ya bar duniya, sai na Abubakar ya hau, kamar Annabi yana gurin. Kai ka ce shi yake ci musu sannan ku da aiki, sannan ku da aiki, ba ji ba gani. Haka ya tura jeshi Usama ita fa na Umar, duk suna ƙarƙashin Usama, yana ɗan shekara 18, tunda Annabi ne alaihi ya naɗa shi. Ba shi suke kallo ba, naɗin suke kallo da kuma wanda ya naɗin. Kuma har yau hagogon musulmi ba su da wannan, ba za su yi nasara ba. To haka yi aka tafi, kuma masu ridda suka fito, waɗanda suka ce ba za su ba da zakka ba, shi kuma ya ce sai ya yaƙe su. Ta nan kafin na wuce, ina son ja hankalinmu, ba a karɓar zakka da ƙarfi in ta kuɗi ce, ba a yi. Ta dabbobi ake karɓa da ƙarfi. Umirtu an uqatila nasa ta shahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata, fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. A iya wannan ake. Shi sa sai na Abubakar ya ce, wallahi law mana'uni iqala ba'irin kanu yuduna hali rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama laqataltuhum ala man'iha. Kaga iya wannan ake, dan kar matasa ne kuskure suna sa gwamnatocin jihohi su yi dokar da za ta dinga matsanta mutane wajen karɓar zakka da ƙarfi, ya saba wa shari'a. Ta dabbobi kaɗai ake karɓa da ƙarfi in an kyama, ta kuɗi sirri ne tsakanin mai kuɗin da Allah. Abin da ya kaya nuna shi kenan a karɓa, sauran a ƙyale shi, in ya gamu da Allah in ba gaskiya faɗa in ya je lahira zai gani. Wannan shine abin da ake yi. Amin.
وهو يدعو.
To sai da ya ɗaura tutar yaƙi ta kai 11 a rana ɗaya. Akwai wanda suka ce ba su ci gaba da sallah ba, akwai wanda suka ce su shan giya da zina da aka hana shi ne suke so su koma. Akwai wanda suka koma gefe ɗaya cewa wanda yi nasara tsakanin sai na Abubakar da da wanda suka yi riddan nan daban-daban to shi zai bi, da kuma wanda suka yi da'awar annabta har da mata. Sai na Abubakar ya tsaya tsayin daka, ya ce wannan sai ya yaƙe su gaba ɗaya, kuma ya yaƙe su ɗin. Ya duk ya dawo da su Jaziratul Arab, sai da tsarkake ta daga dukkan wani fitinan ne. Masu da'awa annabta duk suka gudu, fatattaka su, aka sake buɗe wayansu garurruka. Sai da lokacin da yi buɗe-buɗe an samu ƙarin wuraren da suke cikin musulunci zamanin Annabi alaihi an samu ninki biyu. Amma sai na Abubakar da bai canja ba ko so ɗaya. Yanda Annabi alaihi ya tafi haka shi ma i gama i tafi. Sai na Umar radiyallahu anhu ya zo shi ma ya ƙara yaƙe-yaƙe, samar da futuhati daban-daban, aka samu ninki biyun na zamanin sai na Abubakar radiyallahu anhu. Shi ma haka irayi bai ƙara komai ba. Yanda irayen nan haka iraye, yanda biyun nan suka tafi manya alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anhu haka yake. Bayan ya bar duniya sai na Usman ya zo radiyallahu anhu, shi ma ya sake samun ƙari, shi ma ninki biyun na zamanin sai na Umar radiyallahu anhu, amma shi ma yanda yake haka yake bai canza ba. Sai na Ali radiyallahu anhu ya zo, Shi kuma ninkin nan na zamanin Sina Usmanu radiyallahu sai da ya sake samun sa ninki biyu, amma shi ma yanda iraye haka irayu. To a taɓa samun tarihi irin wannan ba cewa mai gaskiya ne, da haka wanda duk suka zo da suka bi sahunsa tsakani da Allah, yanda iraye ta faka su ma suka rayu suka tafi. Yasa sai inda suka shata duniya za ta bi, sai inda suka ce a tsaya nan za a tsaya, in suka ce nan za a bi nan za a bi. Saboda aka yi ta kuma duniya wanda duk yake neman ta to ta fi ƙarfinsa, dan ɗanta ne ita, ubanta shi ya fi ƙarfinta, wanda ba shi ba ita za ta zo masa rage matan ko ta ƙi ko ta so. Amin. To a lokacin annabi alaihi addu'a yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. Ina roƙonka ka sanya Allah, ina roƙonka ka sanya arzikin iyalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama qutan, ya abinci ne kawai. Shi kenan abin da yake roƙa. Shi yasa ba a taɓa samun jagora da ya taɓa jagoranta al'umma ya kafa abu mai ƙarfi kuma zuri'arsa ba zama shagwababbu ba sai shi. Duk wanda ya samu mulki yi ƙarfi to ɗansa shagwababben ɗa ne, sai wanda Allah isa ya samu tarbiyya. Zai zama ɗan zai dinga yin abin da ya ga dama, kowa yana nan nan da shi saboda ubansa. Amma annabi alaihi sai ya janye su, shari'a sai ta cire shi daga cin sadaka. Duk abin da aka tara na sadaka to ba zuri'ar annabi alaihi salam a ciki, sai ta janye su daga cin zakka. Duk abin da aka tara komai yawansa ba su a ciki. Sannan idan abubuwan wahala suka taso to su zai saka a gaba, su za su fara sha. In alheri izo sai ya janye su, sai in ya ragu sannan su kuma sai amfani da shi. To haka ila shi sa ba taɓa samun ahali masu tarbiyya wanda suka samu ɗaukaka kuma su nuna duniya wata ababa ce sai iya ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka suka haƙura suka rayu alaihi salatu wassalam. Da saka masa da alheri. Amin, amin.
حدثنا سفيان بن آسي والحسين بن
Muhammad al-Hafiz
والقاضي أبو
Abdullahi Tamimi.
قالوا حدثنا أحمد بن عمر قال حدثنا أبو العباس الرازي قال حدثنا أبو أحمد الجلودي حدثنا أبو حدثنا أبو الحسين مسلم
ابن سفيان بن الحجاج
حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام تباعا من خبز حتى مدار سبيل.
حدثنا سفيان بن العاصي، سفيان بن العاصي ya zantar da mu da kuma Al-Husaini bin Muhammad al-Hafiz, wannan shine malami na kai tsaye na alƙali da wurin sai ya karatu. Wal qadi Abu Abdullahi Tamimi da shi da kuma yace suka ce haddasana Ahmad bin Umar, Ahmad dan Umar ya zantar da mu, kala haddasana Abul Abbas Razi, shi kuma ce Abul Abbas Razi ya zantar da mu, kala shi kuma ce haddasana Abu Ahmad al-Jaludi, Abu Ahmad al-Jaludi ya zantar da mu, haddasana Ibn Sufyana, Ibn Sufyana ya zantar da mu, haddasana Abul Husayn Muslim ibn al-Hajjaj, shine sahibu sahih, shine Abul Husayn Muslim ibn al-Hajjaj, shine al-Muslim mai abokin tagwaitakar Bukhari, ya zantar da mu, haddasana Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba kuma shine malamin Ibn Majah, a gurin sai zauna a nan Kufa ya karɓi karatu, sannan daga ne tafi Misra. Haddasana Abu Muawiya ta anil Amashi, Abu Muawiya ya zantar da mu daga Al-Amash an Ibrahim, shi kuma daga Ibrahim an al-Aswad, shi kuma daga Aswad shine ake kiransa mai ibada, wato ya tsaya a Arfa so ɗai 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 ya aikin haji so 80, shi wani al-Aswad ɗin. An Aisha ta radiyallahu anha, shi ko daga nana Aisha Allah kare da gare ta, kalar ta ce ma shabi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salasata ayyamin tiba'an, manzo Allah mai tsira da mancala bai taba koshi ba min khubzin na gurasa, wato kwana uku a jere, yau ya ce ya koshi, gobe ya ce ya koshi, jibi bai taba yi ba, hatta madale sabilihi, har ya wuce zuwa tafarkin sa, wato ya hadu da Ubangiji subhanahu wata'ala.
To nan zuhudin ake so a nuna. To shi zuhudu iri uku ne. Akwai zuhudul amma, shine zuhudin gama gari, shine az-zuhudu anil maharimi, mutum ya kauce duk abin da Allah ya haramta na gama gari ne. Sai zuhudul khassa, shine zuhudu an fudulil halali, abin da yake na halak rara in an yi ya dan gota abin da ya kamata a yi to sai su rabu da shi, halak ne amma rara sai su bar shi. Sai zuhudul arifina, su kuma zuhudul arifina shine az-zuhudu an kulle ma ya shigalu anillahi, duk abin da ya shagala su gaban Allah to ba su ba shi. To zan shine zuhudin. Abu Yazid al-Bastami ya ce wata rana yana zaune sai ga wani saurayi daga Balakh zai je aikin haji, sai ya same su, ya sallama ya caji zashi, sai ya ce da su, me kuke ɗauka zuhudu a nan nahiyar taku ko Abu Yazid al-Bastami? Sai ya ce zuhudu a gurinmu idza faqadna sabarna wa idza wajadna shakarna, in mun rasa sai mu haƙuri, in mun samu gode wa Allah. Sai ce mu a nahiyar mu shine zuhudin kannuka, zuhudin kannuka kenan. Yace to me ya zuhudu a gurin ku? Sai ce idza faqadna shakarna, in muka rasa sai mu gode wa Allah, wa idza wajadna asarna, in muka samu sai mu fifita wani akan mu, mu bashi mu haƙura. Yace shine zuhudin su. Eh, subhanallah. To zaka duniya haka take, sai an kauce mata. To lafiya mu.
وفي رواية أخرى من
Khubz sha'irin mutawaliyin
ولو شاء
za a ɗahu lahu ma la ya kaɗu bi balin. Wato a wata rawaye kuma daban sa ta yi ma shabi'a Rasulullah sallama salasata ayyamin min khubz sha'irin yawmaini mutawaliyin, bai taɓa cin wato ƙoshi da gurasa ta iburo ba ko ta alkama yawmaini mutawaliyin kwanaki biyu a jere. Walau sha'a da ya so la adahu Allahu ma la yakadu bi bali, da Allah ba shi abin da zuciyar dan adam ba taɓa ɗarsawa ba, amma sai ya haƙura. To shine zuhuda ai, abin da kana da buƙatar sa ka haƙura, to a zuhudu yake. Amma abin da baka da buƙatar sa baka nema ba, wannan ba zuhudu ba ne.
وفي رواية أخرى ما شبع آل رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز
hatta laqi Allah. A wata riwaya kuma ya ce ma shabi'a alu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min khubz burri, ala iyalin annabi alaihi wasallam taɓa ƙoshi ba daga wato gurasa alkama hatta laqi Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya gamu da Allah. Shi yasa aka ce farkon biɗa a musulunci shine cin abinci a ƙoshi. A zamanin annabi sai duk da shi suke koyi sahabbai gaba ɗaya, sai bayan annabi sai an sa shi a kabari sannan mutane suke cin abinci su ƙoshi. Shi ita ce farkon biɗa, cin abinci a ƙoshi.
قالت عائشة رضي الله عنها ما ترك رسول الله
صلى الله عليه وسلم دينارا
دينارا ولا ولا شاة ولا
dirhaman ba'ira. Ana Aisha radiyallahu anha tace manzo Allah sallama ya rasu amma bai bar dinare ba guda ɗaya, bai bar dirhami ba, bai bar akuya ba, bai bar kuma raƙumi ba, ba abin da ya bari na wayannan wanda wani zai gada na kuɗi.
وفي حديث أمر
Al-Harisi
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا سلاحه
wa bagalatuhu wa ardan ja'alaha sadaqatan.
صدقة.
Wacce hadisin Amr ibn al-Harisi shi manzo Allah mai tsira radiyallahu anhu, manzo Allah mai tsira da mashallah bai bar wani abu ba a duniya illa silahahu, sai wato makamansa na yaƙi. Yana da takubba, kowane takubin da suna, yana da masu, kowane mashin yana da suna, yana da kuma baka, kowane yana da suna, yana kuma da silke, kowane yana da suna, yana da kwalkwali, ko kwalkwala ita ma koce tana da suna. Wani yana da guda bakwai, wani yana da guda biyar, haka suke kowanne daban-daban daban. To nan ya bar su.
Wa bagalatahu, da kuma alfadararsa ita ce duldulu. Duldulu. Amma fidda kyautar ta iya sai na Abubakar jami'a da guda biyu. Dai fidda ake ce dukkaninsu farare ne. Ita wannan duldulu ita ce muƙauƙisu ibashi, to ita ya rasu ya bari da jiyar alayhi salatu wassalam. Amma ita fiddatu wadda ake kiranta azurfa, kyautar ta ba sai na Abubakar jami'a ita yake hawa. Sannan wa arda, da ko kuma gona ja'alaha sadaqatan, ya mai da ita sadaka, wato rasudi da ita. Wato rasudi shine ka aje abu saboda wata buƙata, bukatun musulmi ya ajiye. Akwai ardu fadaki, wannan tasa ce. Akwai ardun nadir, tasa ce. Sannan akwai ardu mukhairik, wannan ba yahudan da ya bashi khairu yahudin, su ne ita ce safiya, wanda yanzu masallacin sana Usmani na kusa da ita, an yi wata gada wajen hanyar masallacin Bilal a nan Madina. To ƙarƙashin gadar nan ne safiya ɗin gonarsa ce alayhi salam, yakan ci a ciki kuma akan batta saboda matafiya, duk wanda yake da buƙata da ruwa sai a yi masa.
قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد مات وما في بيتي شيء
كله ذو كبد
كبد
illa shaɗar ba'irin ba'irin sha'irin fi rafili.
إلا شطر شعير في رفق لي.
Sai wato na Aisha radiyallahu anha ta ce manzala mai tsira da mace ya gamu da Allah, a ɗaki na ba komai da wani abu wanda yake da hanta ɗanya zai iya ci sai dai rabin kusanayya ta alkama, shi ma fi rifili akan wato akan kanta. Akwai ɗan abu da suke sa na katako kamar kanta haka, to a nan ta ɗora. Wa ƙala li inni urida alayya
وقال لي: إني أريد على أن يجعل أو
an yuj'ala li badha'u
قال لي: إني أريد علي أن يجعل لي بطحاء مكة ذهبا، فقلت: لا لا يا رب، أجوع يوما وأشبع يوما، فأما اليوم الذي أجوع فيه فأتترك إليك وأدعوك، وأما اليوم الذي أشبع فيه فأحمدك وأثني عليك.
zahaban ya rabbi aju yawman wa yawman. Wa qala li, tuna na Aisha ta ce manzala mai tsira da amshala ya ce da ni inni urida alayya, ni an bijiran mu, wato Ubangiji ne ya bijiran masa daga shi sai shi, an yaji alali ba da ha'u makkata zahaban, duk kwarin maka mai da ta zuba zinari ga baki da dinga ɗiba ana aunawa duk abin da zai yi. Fa qultu la ya rabbi, sun ce masa a'a ya Ubangiji, aju'u yawman wa ashba'u yawman, yau in ci in ji yunwa, gobe in je ko in samu abinci in ci, wai haka na nake buƙata, wata ran in samu wace wata ran ba in samu ba. Sai ce fa ammal yawmul ladzi aju'u fi, amma ranar da zan ji yunwa babu abincin da za a ci, fa tadarra'u ilaika, shine ta kaskantar da kai gare ka, wa ad'uku in ta roƙonka ka buɗa mu. Wa ammal yawmul ladzi ashba'u fihi, amma ranar da kuma na samu na ci na ƙoshi, fa ahmaduka, sai na gode maka, wa usni alaika, kuma yabe ka. An ce fa ba nasa ba ne wannan da mu yake. Da za a ɗauko duniyan nan, a ɗauko duniyan nan da duk abin da yake cikinta, a kuma ninka, a kuma ninka, an ba shi ba abin da zai shiga da shi akan harka Allah, shi ba za ta dame shi ba, saboda 'yan baya ya faɗi wannan, su ne za ta iya musu tasiri, amma ban da shi rashinta ba zai taɓa shi ba, samunta ko da za ta ninka su trillion, wato ɗarfata ainihin ta ja shi gabaran Ubangiji ba za ta yi ba, ya fi ƙarfinta. Wanda je su darsul muntaha, Allah ce da shi ma zagal basar wa ma daga mi zai da wata harkar duniya. Mu ake so nan da ka baka samu ba to kaskanta da kai ka roƙe shi, nan da ka samu kuma gode masa, shikenan. Amma ran da mutum bai samu ba ya ce ko ta halin ƙaƙa, kamar yadda yanzu ake yi, ana cikin wahala, kowa in ya tashi sai ƙoƙarin ya sata, ya dinga ganin ya ɗebi kayan mutane ba komai ba ne, in aka to da kayan amfani cikin motoci jama'a su dinga ɗauka, suna ɗauka su je su ci da iyalinsu gamfa rafin fafiya, su ci da iyalinsu da illa, su ci haramun, ko suke tsammanin Allah zai warware shi. Ko Ubangiji subhanahu ta'ala cewa da imu da mu ya manya taqillah Yaj'al lahu makharaja. Sai an ji tsoron Allah ke ba da mafita. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib, ya arzuta shi ta inda bai zata ba yayi tsammani. Amma sai mutane suke ganin haka za su yi. Da babu koma ga Allah sai ya buɗa, in an samu to sai a gode masa.
Saka da alheri.
Amin. Wa fi hadisin akhara
وفي حديث آخر
anna Jibril nazala alaihi.
جبريل نزل عليه فقال له إن الله تعالى يقرئك السلام ويقول لك أتحب أن أجعل هذه الجبال ذهبا وتكون معك حيث ما كنت؟
Yuka salama.
فأدرك ساعة ثم قال يا جبريل إن الدنيا دار من لا دار له ومن لا من لا مال له قد يجمعها من لا عقل له.
ومال من لا مال
فقال له جبريل ثبتك الله يا محمد بالقول الثابت.
Wa fi hadisin akhara, wannan hadisin kuma ce daban, sai ce anna Jibril nazala alaihi, malaika Jibril ya sauka gurin sa, fa qala lahu, ya ce da shi inna Allaha ta'ala yuqri'uka salama, Allah madaukin sarki yana gaishe ka, wa yaqulu laka, yana cewa da kai atuhibbu an aj'ala hazihi aljibala zahaban, kana so wayannan duwatsun da suke Tihama, duk wannan da suke nan mangaza mangazan dutsen nan manya manya, in mai da ita ko ne ya zama zinare, wata kuno ma aka haisu makunta, ya zama tare da kai kamar yadda garke yake bi mai garke haka zai dinga binka, kai ta ɗiba kana biyan buƙata. Wannan sunansa dinga batarwa. To Allah ya bashi dinga batarwa. Sai fa a ɗara ƙasa a tan, sai annabi alaihi sai sun kuɗe kansa da lokaci, sai ya ɗaga sun makala, sai ce ya Jibrilu inna duniya daru man la dara la, duniya gidan wanda ba shi da wani gidan ne, wanda ita ce hakilo iya nan ya sani ba shi da wani gidan. Wa malu man la malala, sannan kuma dukiyar wanda ba shi da wata dukiyar ne, ita ta hakilo. Ƙar ya jima'uha man la aqala la, mai tara ta shine wanda ba shi da hankali, ya tara ya taskance ya ɓoye ki ciyarwa. Kuma duk wanda zai tara dukiya mafi yawa, magana da annabi alaihi ke faɗa shine mutum ya lura ba kasafe mutum yake tara dukiya da kansa ba kafin ya balaga, sai bayan ya balaga ya haɗa hankali yake tara. To daga sanin wannan an san ba tasa bace, ta bayan mutuwarsa ce. Eh, tunda ba zai yana karɓo lokacin da ya kai wannan ba zai daɗe ba, yana tafiya kuma ƙarfinsa na ƙarewa, so daga baya tarawa. To mai hankali ba zai wannan ba, in ya samu to sai ya saka ta inda Allah yake so, wanda zai can ya tarar, kuma 'ya'yan nasa da zuri'ar tasa wannan alherin da ya sa arzikin su ta buɗuwa. Amma in yi wancan ya rago dabara. Faƙala lahu Jibril sabbataka Allah ya Muhammad bil qawli sabit, Allah tabbatar da kai da wato faɗa ta gaskiya, tun daga kan haka kake sallallahu alaihi wasallam.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت إن كنا
Inna kunna
إن كنا
in kunna alu Muhammadin lana mukusu shahara
شعرا ما نستو
ma nastauqidu nara
إن هو إلا
illa tamru wal ma. Ana Aisha radiyallahu take cewa in kunna alu Muhammad, kunna alu Muhammad, wace mun kasance mu iyalin annabi Muhammad alaihi salam lana mukusu shahara, mukan zauna tsawon wata guda ma nastauqidu nara, ba mu hura wuta ba, a kunna wuta saboda abincin da za a yi sai an wata guda ba a hura wuta ba. Yace in huwa illa tamr wal ma, sai aswadani baƙaƙe guda biyu, shine dabino da kuma ruwan rijiya, ruwan randa, sai su wata guda shi kaɗai suke ci.
وعن عبد الرحمن بن عوف هلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشبع هو وأهل بيته من
Khubz sha'ir. An kula daga sayyidina Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu, ahadul asharatul mubashirin bil janna, ya ce halaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An ce wannan kalma ya halatta ana iya faɗarta ga annabi alaihi salamu da wani ma. Yace manzala mai tsarafin Allah ya rasu, walam yashba huwa wa ahlu baitihi, shi da iyalin gidansa ba su taɓa ƙoshe ba min khubz sha'iri, daga gurasa wacce aka yi da sha'ir, shine iburu.
وعن عائشة وأبي
Umamata ibn Abbas nahawu. An karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha da Abi Umamata da Ibn Abbas radiyallahu anhum kwatankwacin wannan.
قال ابن عباس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت هو وأهله ليالي
Mutabi'ati dawiyan.
آوية لا يجدون عشاء.
La juna sha'an. An karɓo daga Allah dan Abbas, Allah ya kare da gare su, ya ce manzo Allah mai tsira da mace Allah kasance ya bi tuhuwa, yana kwana shi wa ahluhu da iyalinsa allayali almutatabi'a, darare wato masu bibiyar juna, ɗawiyan wato ba tare da an ci abinci ba da daddare, la yajiduna asha'an, ba sa samun abincin dare da za su ci. Eh, to ko duk da wannan da Annabi alaihi ya ji baitin an taratu dan Shaddad da yake cewa laqad abitu ala dawa wa azalluhu hatta anala bihi karimal ma'akali, sai ce ina ma na taba ganin dan Balarabe ya kauyen nan, saboda ya bashi mamaki, akwai iffa da kamiya. Balaraban jahiliya ne kafin Annabi alaihi ya kare rayuwarsa, amma ya ce abitu ala dawa, ina kwana da yunwa, wa azalluhu, in tashi in kwana in wuni da yunwa, sannan in sake kwana da yunwa, in sake tashi da yunwa, in sake kwana da yunwa, in ka ga na ci abinci hatta anala bihi karimal ma'akali, sai na samu halali na. Annabi ya ce wannan dan Balarabiya da iffa yake, ina ma na taba ganin sa, na taba ganin sa. Ta gani to siffar da ake so musulmi mu zama kenan, masu haƙuri da neman halak. In babu ita mai haƙuri sai Allah ya buɗa mana daga taskarsa, in dai an yi haƙuri, in dai da gaske ake yi. Amin.
وعن عائشة رضي الله عنها إنما كان فراشه صلى الله عليه وسلم الذي ينام عليه
Wa an Anas ko kala ma akala Rasulullah sallallahu alaihi ala khiwanin wala fi sukurjatin. Wala khubiza lahu muraqqaqun.
ولا رأى
Shatan sami dan qaddu shine. To shi wannan daga dan Anas ne da janar yake cewa manzala mai tsara mace bai taba cin abinci ba ala khiwan, wato wani abu ne na zuba abinci, kamar a ce kayayyaki na su tangaran na mai tsada, su kurujja shine wani irin wato akushi ne wanda zaka gan shi kamar an shafa masa mai, kamar irin yanayin wanda suka sanda da ake dan wake, wanda masu dan wake suke sayar wannan aburshi ne shi da yajinsa da mai ɗin nan, a tafi da tsinke na tsintsiya, kowa yake so a buɗe masa ya buɗe fefan ya ce zan ci na kaza guda 5 100, guda 10 kwabo, yana sa za gan shi kamar an yi masa ƙunshi da lalle saboda jin abin. To shi ma irin sukurujjan haka ake, manyan mutane masu alfarma su suke cin abinci a kai. To shi na ƙasa bai taɓa ci ba saboda alama ce ta girman kai. Sannan wala ku biza lahu muraqqaqun, ba a taɓa masa alkama a bato gurasa ta surfafiyar alkama ba, ba taɓa yi ba, sai dai wadda take da abin nan buntun a jiki datsa, bai taɓa cin wani. Shi ma kuma surfe ita ce bid'a ta biyu a musulunci, sai bayan annaba sun aka fara surfe in za a yi abinci. Saka da 'ya'yan sabai da aka haife su a musulunci ba taɓa sanin turmin surfe ba sai bayan annabi alaihi salam. Sannan wala ra'a ta shatan samidan, shatan samidan ita ce akuya ya wacce ta riƙa ba, in an yanka ta sai a tafasa ruwan zafi sai a saka ta a ciki sai a aske gashin, fatar da naman a haɗa ake dafa shi, bai taɓa cin irin wannan ba shi.
وعن عائشة رضي الله عنها إنما كان
Firashuhu lazi yanamu alaihi adama hashuhu lifun. An karɓar daga Nana Aisha Allah kare da a gari ce shimfiɗar Annabi alaihi salamu wanda yake bacci a kai adaman wato fata ce, hashuhu lif cusan zarbar dabino ce. Sata galat
قالت كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته مسحا نسيبه
Nusinihi sintaini fa yanamu
فينام عليه فسنيناه
lailatan bi arba'in. Sallallahu akbar.
فلما قال
Asbaha qala ma farashtum li laylata
فذكرنا ذلك له فقال رده بهذه فإن ودأه منعني ليلة وكان ينام أحيانا على سرير مرمول بشريط
duhu bi halihi salati. Ta yi asira fi janbihi.
في جنبه.
An Hafsata radiyallahu anha qalat, tace kana firashi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi misan, wato shimfiɗar Annabi bai tsira da amincin Allah wato saƙaƙƙiya ce wadda aka saƙa ta da wato aka saƙa ta, amma abu ne mai wato mai ƙasa gargara haka take. To nusuni lahu sintaini bisintaini, in mun tashi gurin da yake kwance sai mu sa masa guda biyu, faye namu sai ya bacci a kai. Ya ce fasan ne na lahu lailatan bi arba'in, a wani daren sai muka ninka masa guda huɗu suka sa. To da ya kwanta falan ma asubaha, da safe sai ce ma farashtum liyal lailata, bai kuka shimfiɗa mini daren nan na jiya? Fa zakarna zalika lahu, sai muka ga masa ai ninka maka muke so huɗu. Fa qala rudduhu bi halihi, kuma da shi inda yake da. Fa inna wada'atahu mana atni salatal mana atni lailata salati, ya ce laushin sa a wannan daren ya hana ni sallata. Wa kana yanamu ahyanan ala sarisin marmudin, wani lokacin ko bacci yake akan gado wanda yake an tufkakke, wanda tufka shi aka yi amma bishari din da kirtani, wanda da don maka wanda suka saba zuwa da suna ganin irinsa, wanda ake dinna a gurin makahi wajen shan shayi da sauransu, gado na kirtani, to irinsa shine marmud bishari din, wannan shine zaren da ake. Hatta yau asira fi jambihi, in ya tashi da safe sai an ga rudu-rudu a gargaɗin sa alayhi salam.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا
قط.
ولم يبص
Shakawa ila ahadin.
إلى أحد. وكانت
Faqatu ahabba ilaihi min al-gina.
إليه من الغنى وإن كان
La yazallu ja'ian yaltawi tula laylihi min al-ju'i fala yamna'uhu siyama yawmihi.
من الجوع يومه.
Law sha'a sa'ala rabbahu jami'a kunuzil ardi
كنوز الأرض ثمارها
da aishaha.
ولقد
Kuntu abki lahu rahmatan mimma ara bihi
أرى به وأمسه بيدي على بطنه مما
bihi min al-ju'i wa qul nafsi laka al-fida'u law taballagta min ad-dunya bima yaqutuka.
بما يقوت فيقول يا
Aishatu ma li walid-dunya ikhwani min ulil azmi min ar-rusuli sabaru ala ma huwa ashadd min hadha famadaw ala halihim faqadimu ala rabbihim fakramu ma'abahum wa ajzala sawabahum.
صبروا ربهم ثوابهم.
Astahi in tarafahatu fi ma'ishati an yi kusara bi gadan dunahum min shay'in huwa ahabbu ilayya min al-luhuqi bi ikhwani wa akhillai. Qalat ma aqama ba'du illa shahran hatta tuwfiya sallallahu alaihi wasallam.
قالت
Karbo daga Nana Aisha radiyallahu anha tace lam ya'tali jawfun nabi sallallahu alaihi wasallam shi ba an qaddu, cikin Annabi alaihi bai taba cika da koshi ba ko so ɗaya. Sannan wai lam yabussa shakawa ila ahadin, bai taba buɗe wato cikin sa ya kai kuka gurin wani ba, ko babu ko ina so bai taba yi ba. Wa kanatil faqatu ahabba ilayhi min al-gina, rashi ya fi soyayya a gurin sa fiye da wadata.
In ka ga wadata su ta zuci yake so alaihi salam. Wa in kana la yazallu ja'ian, yakan kasance wato ya kwana yana da yunwa, yaltawi dula lailatihi min alju'i, wato tsawon daren yana fama da yunwa, amma fala yamna'uhu siyama yawmihi, in gare waye wannan rashin cin abincin ba zai hana shi azumin wannan wunin ba. Walau sha'a sa'ala rabbahu jami'a kunuzil ardi, da ya so sai roki ubangijinsa dukkanin taskokin ƙasa, wasu maraha da 'ya'yan itatuwa ta masu wato abubuwan cikinta mai daɗi, wa raga da Aisha da yalwatar abincinta da rayuwa, amma bai ba. Walaqad kuntu abki lahu rahmatan mimma arabi. Nana Aisha radiyallahu anha tace sai nakan yi kuka dan jin tausayinsa akan abin da nake ganin sa da shi, wa amsahu bi yadi ala badanihi, sai in sa hannuna dinga shafa cikin sa mai alfarma mai albarka, mimma bihi min alju'i, saboda abin da yake tare da shi na yunwa. Wa aqulu, nakan ce da shi nafsi lakal fida, raina fansakaci, law taballagta min ad-dunya, da dai ka dan yi haƙuri, ka dan yi amfani da duniya bai ma ya kutuka da abin da zai riƙe ka. Fa ya qulu, sai ya ce ya Aisha tumali walid dunya, me ne tsakanina da duniya? Ikhwani, yan uwana min ulil azmi minar rusuli sabr, yan uwana min al-azmi minar rusuli sun yi haƙuri alama hu ashadda min haza, akan abin da yafi wannan tsanani, shine kisa da kora da yaƙarsu irin wa'annan duk sun yi haƙuri. Famadau ala halihim, kuma suka gama rayuwarsu akan halin da suke ciki ba su kosa ba. Faqadimu ala rabbihim, kuma suka riski ubangijinsu a haka. Fa akramu ma'abahum, da suka je ko sai girmama makomarsu, saboda wannan hakurin suka yi ya girmama makomarsu, wa ajzala sawabahum, ya kuma gwaba baladansu. Fa ajidni astahi, ni ina jin kunya, in tara fahatu fi ma'ishati, in na sake na sharbi daɗi a rayuwata, an yi kusa bi gadan donahu, gobe a kai ni ƙasa da su ya zama sun tara sun haura ni wajen haƙuri da kuma samun daraja gurin Allah. Wa ma min shay'in huwa ahabbu ilayya min al-luhuqi bi ikhwani wa akhillai, babu abin da nafi so a duniya irin haɗuwa da ƴan uwana kuma abokaina. Qalat radiyallahu anha, tace fa ma aqama ba'du illa shahra, bayan tun wannan gida shi bai tsara rayuwa ba sai wata ɗaya, hatta tuwfi sallallahu alaihi wasallam wa irasu. To haka ya kare rayuwarsa alaihi salatu wassalam. Da yayi wannan ne alaihi salamu saboda mu cewa in ya karɓi duniya to za ta halaka mu, amma wannan haƙurin da da ita a haka to shine zaman mu lafiya, mu ma sai mu koyi da shi, kar mu dinga kannukanci da kare-kare a kanta. Ko me ka samu a cikinta ba komai ba ne, ƙanƙane ne in ka kwatanta shi da girmanta. Duk wanda yanzu za a ce akwai wanda ya fi kowa ƙarfi a duniya a mulki, in ka kwatanta yadda duniya take sai ga bai samu ushiri ba. To me na fankama a ciki? Bai samu ushiri ba. Duk abin da mutum ya tara, saboda haka ake su annabawa alaihi salamu suna da akhlaqur rahmani ne, a ɗabi'unsa na Allah ne, siffofin Allah suke siffantu da shi. Shi ko Ubangiji a gurinsa duniya ba ta kai fuka-fukin sauro ɗaya ba. Saboda haka wanda ya ɗauke ta da girma ya kuskure, ƙarshe game da gabnu. Me ya gabnu? Shine kamanga. Ana sai da abu naira ɗari ɗari, ya je aka yaudare shi aka sai masa da shi 100,000 ɗari. Aka ce akwai ne zai je a siya, yana zuwa sai aka ce wannan ɗari ɗari ne, in ka sai ɗari ɗari in baka sayar ba je ka. To shine gabnu, ya ɗauki duniya da kima sai je lahira a ce ai ba ta da kima, kuma da ita izo, shikenan ya gama abun nan. Ka gani shine gabnu da Ubangiji ke ta sura ya sauka Qur'ani Suratut Taghabun. Kaga zalika yawmut tagabuni, yana ranar kamun ga a duwa mutum ya ga irin da dumar da ya ba duniya ya sare mata sanda, a ce ba a yayin ta ana inda zai kai ya je babu soyayya asara kuma. Allah kiyaye mu, Allah hore mana haƙuri da ita duniya, kuma mu tarbiyyanci 'ya'yanmu akan ƙoƙarin cin halak da haƙurin bin Allah subhanahu wata'ala da kuma ƙoƙarin koyi da annabi sai mu kwatanta. Ba za a iya irin nasa ba da amma sai dai kwatantawa a kiyaye da duniya. Amma irin wannan abin nasa alaihi salamu ai sai dai shi alaihi salamu, ko ba a ce kan mai ƙoƙarin kwatantawa ba.
Kar mu sai mu kwatanta abin da mu za mu yi. Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah fitar da mu daga cikin ta lafiya, Allah kakka bari ta ruɗe mu, ka bari ta ruɗe mu, Allah ka bari ta ruɗe mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Shi na Annabi alaihi salam babu sai da ya karɓi rance dan ya ci da su. Mutum ya ce ba zai dinga ci da ƙarci ba, ya kuskure. Iyalinsa ne Allah ya ɗora masa, kuma sai ya biya in bai ba su ba, sai ya lura da wannan. Tunda annabar sun akwai wanda za a ce a lahira ba za a yi masa komai ba shine, amma sai da iya wannan saboda haƙƙi ne ya rataye a wuyansa. Ya san kuma har ya bar duniya ba abin da yake nuna wa sahabbansa irin damuwa a iyalinsa in ya bar duniya. Alayhi salam. Shi yasa da ya bar duniya sahabban suka yi ca wajen kulawa da su. Sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu ya ɗauki dukiya maɗuɗiya da gona, ya ce ta ummahatul mu'minin ce nan, kuma suna nan nan da su. Ran da suka ce da sai na Usman yana khalifa za su je aikin haji, sai ce to ai wai aminin sa a cikin iyalinsa shine Abdurrahman bin Auf, da duk abin da ya taso na iyalin Annabi alaihi salam Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu yake sawa. Sai kirawo shi ya ce to ga fa iyayenmu bana sun ce za su yi aikin haji, kai za ka shige gaba. Ya ce ni ma kuma saboda ka sai na je. Haka suka sa sa a raƙuma. Sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu tun daga Madina har aka je birnin Makka bai sa takalmi ba, yana ƙasa yana ja. Shi ma khalifan haka, ta'aziman li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da matansa ne. Aka duk inda aka je na aikin haji ba mai takalmi a ƙafa, suna jin raƙuma a ƙasa, kuma har sai da suka da su Madina, ko ce ta shiga ɗaki ta sannan suka koma gidajensu. To za a lura da haƙƙi na iyali, a kula da wannan. To sai wannan shi kuma na in babu ice babu ta yadda, to ya danganta da tarbiyyar zamani. Amma na da iyayenmu da yayyenmu da suka wuce ba haka suke ba. In mijin babu wadda ta fiye ta ma sai ta shekar biyu ba taɓa sani ba, sai ta rufe. To in ta zamani ce ta zo ta yi wannan, to tsakaninsa da Allah zai na Allah ya san babu. To ita kuma ya ta rarrashinta, ya ba ta haƙuri, ya rarrashe ta, ya rarrashe ta. Ran da aka samu shi to yau gashi Allah ya sa an samu gashi, in akwai ma ninka mata za a yi na wancan a mata ɗan arias, to sai a mata. Ya lallaba ta ake yi, haka ake, ba aka fito na fito da su, ita iya hankalinta kenan, haka ake. Ko wanda da azumi yana yin tafsiri, babban malami ne a musulunci, ina zan faɗe shi nan kowa ya san shi, duniyar musulunci kaf ta san shi. Matarsa ta fito daga gida ta mammuka masa muciya a cikin gurin karatun, buga masa ta buga sai ce ja baki mu je. Na ga malam da suka ce ta ita hankalinta kenan, dan kuma yadda na hankalin irin nata da ya da duka ta tata ya zama irin ta. Shine kuma mai hankali ba zai ba, sai ya haƙuri kawai. Eh, har su daman na ai haƙuri ne. Kuliƙina min dila'i, da haƙurin ƙarshen haƙarƙari aka halicce su a kan tare yake, sai ka haƙuri da su a haka. Wanda ya kasa haƙuri kuma ya gaza. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu zama masu haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karwala na ce tumasanci da raraka da ake yi a wannan zamani. Da mutum ya ɗauki keke ko ya ɗauki babur, tumasanci da raraka.
Na'am? Ai ba shi kaɗai ba, bara tasawur kenan da shahas, dukkaninsu a musulunci ba su da kyau, ba su da kyau. Wato ita tasawul abin da ake kira bara, ba sai mutum ya tashi na allazi wahidin ba. Duk wata dabara da zai samu abinci ba hanyar sana'a ba, to sunanta bara. Musulunci bai taɓa yadda da mutum ya dinga neman a bashi ba sai ta hanya uku. Ɗaya hanyar shine ya ɗauki gabara na wata rigima tsakanin waɗansu kuma kuɗi ne a ciki. Wannan ya ce ba zai biya ba, wannan ya ce ba zai yafe ba, ce to kai da ba za ka yafe ba je ka, kuɗi yana wuya na, kai ko da kace ba za ka biya ba je ka, kenan. To ko nawa ne kuɗin an yadda ya fito ya gaya al'ummar musulmi yana neman taimako a taimake shi kashe wuta wuta. Idan kuɗin miliyan ne suna haɗuwa, in ya ƙara karɓar naira ɗaya ci haram, naman fuskarsa za ta yanke, gobe kyama ta shi ba nama a fuskarsa. Sai kuma In tajirifi ya fada masa, wata musifa ta fada wa dukiyarsa ta tafi da ita, zai iya neman taimako gwargwadon wanda zai iya mai da abin da ya rasa, shi ma shi kenan. Ko kuma harkar iyali ba a samu bai je duk ya zaga duk sana'arsa ta ƙi, to zai iya neman taimako iya na wannan lokacin. In na dare ne, iya na dare zai nema banda na safe. Amma idan tsare-tsaren tafi da ƙasa ya zama akwai kuskure a ciki, tsare-tsaren tafi da tattalin arziki akwai kuskure a ciki, riba ta shiga, ana tsotse kuɗin mutane, to bara za ta yawa, iri-iri za ta yawa. Wanda zai zo ya samo abin nan, ya samo huhu, ya masa lafe-lafe, ya sa a ƙwaurinsa, ya kawo bandeji ya ɗaure yana ɗingisawa, wai shi gyambo ne da shi, a bashi sadaka. Wacce ta samo bandeji ta ɗaure a ƙirjinta cewa ciwon nono take yi, wanda mai hankali ya san mai ciwon nono ko tafiya ba za ta iya ba. Haka za ka gani iri-iri, wani ya ɗauko wani abu ya riƙe ya ce tafiya ake yi, ya tsaya zai sai wani abu, mota ta fita bashi, kuma ƙarya yake a kawo a bashi. Zamanin Banil Abbas, Hujjatul Islam Ghazali ya ce sai da aka ƙirga nau'in bara ya fi 2000, saboda halar da aka samu na mulki. To nan ƙasar wannan ake ciki, harkar tattali ta karye, tsotsa jinin make mulki kuma ya rabu da mutane buris. To shi ya ja wa'annan abubuwan. To duk wanda yake yin ta, wato wanke abin da yake tsakaninsa da Allah, ya ba zai gamu da Allah lafiya ba, kuma ya buɗe kansa ƙofar talauci. Wanda duk yake son wadata, to kai ya dinga roƙe-roƙen jama'a. Daga ran da ya ci gaba da roƙo, da ran har ya mutu a talaka zai ci gaba da rayuwa. Ba ta da kyau. Mutum ya ɗan abin da zai iya, kuma ɗanta ya fi masa, sai Allah sa masa albarka, shi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ce ya karama kallahu, kana'a tana sa ana samun girma a wajen Ubangiji kenan ko?
To dama ita kana ita ce mutum ai. Kwarai kuwa, kana ita ce mutum. In ba kana ai dole mutuncin mutum ya zube, ko ba za a yi jin daɗin zama da shi ba. Inda kana'a shi kenan. Wata wahudu tujib, lokacin da ayari suka dinga zuwa gurin Annabi alaihi salam da ƙasa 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 ƙasa, ya haɗu da ayari ya kai guda 104 alaihi salam. Kai, Annabi alaihi salam ba dama. Wannan ayarin in suka zo Wahudu Tamim sun kai su, sun haura su 10,000, amma dukkaninsu babu wanda ba a duba jibgawa raƙuminsa 19 ta arziki ba gaba ɗaya. Amma shi ba zai ci a gidansa ba, Allah ba talaka ba ne da amma gudun duniyar yake, dukkanin sai da an zuba musu. Tujibu suka zo su ma, su ba su da sun kai su 600, da aka zo kowanne aka yi masa kyankyandi na tufa da kayan abinci da kuɗi. Sai ce da su ba wanda kuka bari? Ya ce sai wani yaro bai fi shekara 13 ba, suka bar shi a kaya, sai ce ku ce a zo da shi. Gama ya zo ce kai an baka a nan? Ya ce eh. Sai ce to ai duk ƴan uwanka ba abin da ban musu ba, to kai me kake so na maka? Sai ce wallahi ban fito daga gida ba na zo gaban ka sai dan ka roƙi Allah an yarhamani wa an yi gafirali wa an yaj'ala ginaya fi qalbi, ya sa mun wadata a cikin zuciyata. Ya ce wannan shi fito, kaga shi ne ƙarami, amma sai ga shi fito da duniya darasi. Shi yasa ana abubuwa na arziki a daina fatattaka ƙananan yara, suna ɗauke da alheri, in suka zauna da manya za su ƙaru, kuma wani yana ɗauke da alherin da manyan ba su da shi, don kare me shi ya rayu akan haka, to in ya girma za a samu wannan. Saboda haka ba a sami mutum a zamaninsa ba a nahiyarsa mai ƙana'arsa ya samu arziki kuma shine sai mutum ya zauna da Allah lafiya. Allah hore mana ƙana'a. Ƙana'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ya ta wani bawan Allah ne ya turo tambaya dangane da zakka. Ya ce yana bin wani bashi, to in ya fidda zakka zai iya gaya masa cewa ga zakka ya fitar, wannan bashin da yake binsa ya bashi zakka a madadin wannan, sai ya riƙe kuɗinsa. Gaba ta biyu kuma ya ce mutum ne ya zo ya kawo wani ya masa garanto aka bashi bashi, kuma wancan ɗin har yanzu bai biya ba. Ce to shi wannan da ya garanto ɗin, shi in ya fidda zakka zai iya gaya masa cewa wannan garanton da ya zo ya yi to ya bashi zakka, shi ya je karɓa a matsayin zakkarsa.
Ce shi ma ya yi.
A to wannan ne ban gane shi je karɓa ba. Yanzu ne aka an saka kalmar ta ruɗe haka.
Shi wanda ya yi garanto Shi ne aka ba shi zakka.
To.
Sai amma ya riƙe kuɗin da ya yi wa wani garanto, zai ya karɓo shi, ya zama shi da zakkar tasa.
To zame sai sai je ya karɓa man shi ba da kansa. Ai ba zai ce je cin karɓa, ya karɓa ya bayar. Ya ce ya biya wa wancan bashin shikenan. Amma ya tura shi sai je karɓa, in ya ce ba zai bashi ba fa.
Da yake shi masa garanto.
Eh.
Aka bashi bashin shi.
To.
Bai asalin kuɗin bai san shi ba.
To.
Shi ne sai in ya fidda zakka, tunda wannan da ya zo yi wa wani ɗan uwansa garanto, zai iya cewa shi wanda ya garanto ya bashi zakka. Saboda haka ya fidda zakka ya riƙe kayansa. Saboda haka wancan
Oho, to na ai dai tambaya ɗaya ikurin ba bi ba ce kawai ya an tattauna ya tambaya ce, amma a masanin magana ƙwaya ɗaya faɗa ce ba mutum yana iya riƙe kuɗinsa in ya fidda zakka ya riƙe kuɗin ya ce zakka wane ce. Al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce haka ta yi shi a gurinsa ana wannan, yana bin sa miliyan 10 kuma ya fidda zakka zai ba shi miliyan 10, sai ce to ga miliyan 10 amma kuma na riƙe ta a bashin da nake bin ka, ko littafin bashi a kashe cewa ka biya ne shikenan. Sai an yi haka yayi, kaga da wannan da wannan za abu ɗaya ne yayi shikenan. Allah ya taimake mu. Taimake mu, amin.
Sai tambaya ta biyu.
To.
Ya ce fili ya siya don riƙo da wadata, to kuma yanzu zai siyar da filin, su zai fidda mai zakka?
Ha, in ya sayi fili don riko da wadata ba a fitan masa da zakka duk shekara. In ba haka in ya ci gaba da fitarwa sai ya zama kuma haya yake, domin zakka za ta cinye kuɗinsa. Amma idan ya tashi ya sai da shi kafin ya wata mu'amala da kuɗin, to sai fita zakka shekara ɗaya shi kenan, ba ta sauran shekarun da ya hannunsa ba. Fita zakka shekara ɗaya sannan duk abin da zai da kuɗinsa ya je yi shi kenan. Kuma an san dama 1 bisa 40 ne. Assalamu alaikum.
Yana bi bashi kuma ana bisa sai Allah ya karɓa sa. To sai iyali suke tambaya su wanda suke masa bashin sun yarjejeniya da waɗanda yake bi junansu da su warware. To sai iyali suke tambaya shi mamacin wannan ɗaurewar ta ɗaurari ta tsare a kansa ko kuwa a su dai shiga kar su gamsu da wancan warwarewar ta masu bi da waɗanda ake bi.
To abin ya zama hawala kenan, mutum ya canza bashi ya mai da shi kan wani. To wannan in dai a ka'idar shari'a ne ya yi su warware, sai dai matsalar sai ran da kowanne ya ba kowanne sannan zai kuɓuta. In suka yi kowanne ya bayar shi kenan. Dalili wannan zamanin Annabi alaihi an yi wannan, aka zo lokacin baya duk wanda ake bi bashi baya masa sallah, sannan sai ce sai dai ku sa wani ya masa. Daga baya ne da dukiya ta kafu, gwamnati ta samu, shine yake cewa wanda dai ya mutu fa alaihi dainun fa ilayya wa alayya, akwai bashi akan sai zo guri na a taskar gwamnati sai in biya masa. Kuma in ya mutu yana da takamako ka ƙananan yara fa ilayya wa alayya, nan za a komo. Amma in taraka malam fali warasatihi, in ya bar dukiya aje can masu gadon su su gaje ta. To sai wani aka zo za a yi masa sallah sai ya ce ba zai mar ba. Sai wani sahabi ya ce Rasulullahi na ɗauke bashi, ya komo kaina, sai ya masa sallah alaihi salam. Da aka kwana sai ya tambayi mai biyan bashin ya ce ka kwa biya? Sai ya ce a'a. Sai ya shiru alaihi salam. Kashe gari ya sake tambayarsa ka biya bashin nan? Sai ce a'a. Sai Annabi alaihi salam ya shiru. Rana ta uku ya tambaye shi ka biya bashin nan? Ya ce a'a. Annabi alaihi ya shiru. Rana ta huɗu ka biya? Sai ce na biya. Sai ce al'ana baru da jilduhu, sai yanzu fatarsa ta huce. Sai ƙoƙari su tabbatar an warware matsala domin shi ya zauna lafiya, shine abin da ya kamata su. Amma a shar'ance yayi an yi canjin bashi, wannan iba wannan, wannan iba wannan, shi kenan hawala ce. To Allah raba mu da bashi. Kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Malam, jiya an yi bayani akan aske gashin hamma.
To kwanakin da za a ringa askewa da kuma lokacin ranar da za a ringa.
Wannan ai ba a matsawa kai a wannan, kowa da irin yanayin jikinsa. Aske gashin mara da hamata ai ba shari'a ba ta kayyade iya kwanaki kaza ba. Wani gashinsa yana fitowa da yawa da sauri, wani ko baya yi da sauri. Kuwa gwargwadon yadda zai zama ya tsaftace kansa bai zama mai kazanta ba, kawai a kansa aiki shi kenan. A buɗe ƙofa take kurin, kowa daidai da halin da yake ciki kawai shi zai yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Addu'a sai zama da gani ga wani ko su su yi koyi da ita da kuma sauran mata da ake da su na yanzu, su ma su yi koyi da irin wannan baƙin kishi da mata suke da shi da babu saurarawa, ba sa buƙatar kishi, ba sa buƙatar yayin kishiya. Wannan dafi ne na irin ƙasashen kafirai yake shigowa na, amma mu dama abin da muka sani a ƙasanmu wannan ne, suna mata suna kulawa da 'ya'yan mazajensu ai komai, kuma 'ya'yan mazajen suna kulawa da matan mahaifinsu, ba a wulakantarwa. To wannan ya kamata a lura da wannan, ya zame mana karatu. To sai za mu yi mata addu'a insha Allah, amma abinda nake so kuma ina so mu lura da wani abu da ya same mu yanzu. Ba mu san dalilinsa ba, ko wanda ya binciko. Mafi yawa yanzu larura ake gamuwa da ita, mutum ya kwan 30, 40, 60 yana kwama bai san inda ke, sai dai ya mutu a haka. Magana talqini za a yi masa, magana ya yi wasiya babu ita. Me ya jawo ne al'umma wannan ya fara zama ruwan dare, ba kuma ruwan kowa. Ba ruwan kowa, ya fa fara yawa. To da haka mai roƙi Ubangiji, in wani abu muka yi masa isa ku wannan, muna roƙon Allah ya yafe mana. Sai abu na biyu kuma a cikin sa ɗin da ya mai hattara, ba fa ma lura da kiran sallah. Malamai suna jan hankali cewa muddar mutum ana kiran sallah yana harkokinsa baya tsaya sauraron kiran sallah, to Allah ba zai bar shi yi wasiya lokacin mutuwa ba, zai gamu da matsala. Abubuwan duk da shari'a ta shari'anta ba ma girmamawa. To mai hattara da wannan, ko da sallar mu dinga kiyayewa. In ana kiran sallah mu dinga in ana kiran sallah mu dinga kiyayewa. In ana kiran sallah to mu dinga ƙoƙari muna bin abin da ake so a yi wannan. To wani abin da nake jan hankalin mu kenan, amma muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala da albarkar sunayensa masu tsarki masu girma, wa bi isma'ihil uzma. Allah muna roƙonka ka ɗauke wannan musifar a cikin al'ummar musulmi, ka janye wannan musifar a cikin al'ummar musulmi. In akwai wata ma da mu gane ba, Allah ka janye ta. Wannan baiwar Allah ka saka mata da alheri da abin da kake saka wanda suka yi tarbiyya, kuma ta zama sadaka jariya gare ta. Ka raya ta rayuwar barzahu aminatan mudma'innatan fi farhin wa sururin. Ka tashe ta gobe alkiyama aminatan mudma'innatan fi farhin wa sururin, ta talewa isina rasulullahi sallama wa adkhilha al-firdaus al-a'la biduni hisabin wala iqabin wala mashaqqatin, wa alaina wa aba'ina wa ummahatina wa kulli man lahu haqqun alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah.